Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Muna tare da babban bako ta cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato shirin Mahangar Mu a Yau. Shirin da ke tattaunawa a abubuwan da ya shafi yau da kullum gami da abin da ya shafi siyasa ko kuma abin da ya shafi tarbiyyar mu, ko babu dai abin da wannan shirin bai tattaunawa. Muna tare da Ambasada Adamu Muhammad Waziri, wato matashi dan gwagwarmaya daga nan jihar Gombe. AMB, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum, El Shalami Television. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. So, Ambassador, za mu tattauna ne ta cikin wannan shirin inda za mu yi duba da ɓangaren matasa, wato matasa kuma da matasa ta ɓangaren social media da ta'ammali da suke yi da social media. Shin ya kake gani duba da yadda matasanmu suke bautar da kansu abin da ya shafi social media suka dukufa a kai, ko kuma mu ce ta ɓangaren siyasa, ko kuma mu ce ta ɓangaren addini, ko kuma mu ce ta ɓangaren sarauta? Shin ya kake ganin makomar matasanmu a wannan ɓangaren?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko, kamar yadda ka faɗa, sunana Ambassador Muhammad Adamu Waziri, Wazirin Kunwar, tsohon shugaban ɗalibai a FCE Gombe, kuma tsohon PA na tsohon gwamnan jihar Gombe, Alhaji Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo, ko Talban Gombe. A lahirin gaskiya, harka da ya shafi social media harka ne na interest wanda kake sa kanka ka ce za ka yi. So ana tafiya mahanga ce wanda kake ga za ka iya ba wa al'ummar ka gudunmawa, kake ganin wani mutum mai muhimmanci ko wanda yake da daraja, wanda kake tunanin yana da irin capacity da zai iya shugabanta ko jagorantar mutane, za ka zama ɗaya daga cikin masu yada manufofinsa da kuma kyawawan zato da kake masa wanda ya zama shugaba zai kama al'umma. A nan aka fara ta, wanda ya zama daga 2011 zuwa yanzu mafi hanyar da ake ba da gudunmowa a siyasance, kashi 100 social media ta ɗauki kashi 80. Sakamakon ko ɗan siyasa ya yi kyauta, za ka ga ya nemi social media su ɗauka su waɗa, sai duniya ta gane cewa wane ya kyauta. So sai zama social media ta zama wani mahanga ce ko kuma wani kafa ce wanda take ba da kusan 90% out of 100 na promoting shi ɗan siyasa, walau shugaba, walau ubangida, walau mai sarauta ko wani abu makamancin haka. So matasa sun ɗauki layin social media a matsayin layi ne wanda zai zama layi da kake tallata gwaninka, wanda wasu shugabanni ko wasu jagorori suka ɗauki layin yanzu a matsayin layi kamar layin roƙo ko wani abu makamancin haka. Za ga yaro ƙarami ne wanda age shi bai kai 25 years ba, 20 years, za ga ya zauna ya samu time ya yi creating frame, ya rubuta rubutu mai ma'ana akan ubangidansa a siyasa wanda zai capture mind ɗin mutane su believe da shi cewa wannan mutumin mutumin kirki ne. With social media akwai mutanen da aka yi promoting ɗinsu, a lot of people da za ga yaro ƙarami mutum ɗaya a social media zai promoting mutum a media, kaga duniya ta san shi gabaki ɗaya. Wanda kuma wannan abun da wannan matashi yake yi ba a biyan sa, wayarsa, datarsa, ya ga belief da cewa wannan mutumin zai yi taimakon shi a rayuwa. So za ka ga matasan mu da yawa sun ta'allaka harkar social media, wanda musamman a munan jihar Gombe gaskiya social media kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Sakamakon matasa sukan iya ɓata lokacin su da daren su su ga sun yi posting akan musamman iyayen gida 'yan siyasa. Su suka fi mai da yaran su na media baya, su mai da yaran su maroka, sai ga an ba yaro 5,000 ya fito na ta posting yana godiya, 10,000. No, ba haka ba ne. Kai a matsayinka na ubangida, what you are supposed to do shine, yaron nan yana talle na, yana tallata ni, me zan yi taimake shi? Okay, fine, zo, a ina ka tsaya karatu? Ya gama secondary school. Okay, bari in biya masa JAMB, daga JAMB bari ya je jami'a, in zama in tafi sponsoring karatun shi. Shi ga with that yana yi din ka taimake shi ya zama wani a rayuwa. So abin da muka samu matsala kenan, sai zama a social media din mun zama kawai babu abun ba bai da limitation, kawai kowa ya sayi waya ya zama dan social media. Wani rubutu ma wannan ba zai iya ba, Shalami, amma za ga ya ɗauki hoton wani, akwai errors a cikin rubutun, amma shi ma ya tashi buki zai ce ma ni ma na zama ɗan social media. So muna da yara ƙanana wanda suke da talent da yawa wanda ala media, amma saboda rashin ƙarfafawa na iyayen gida ya sa sun zama irin kawai yaro bai da uban gida tsayayye guda ɗaya. Ka riƙe uban gida ɗaya shekara shekaru, bai taimake ka ba, bai nuna ma hanyar da zai taimake ka a rayuwa ba. Kullum kai kana ta promoting ɗin shi, uban gidanka, uban gidanka.
Sai wani ya zo rana ɗaya, sai ga potentiality da kuma capacity da kake da shi, sai ya ɗauke ka, ya jawo ka jikinsa, sai ya taimake ka. Idan ba koma cikin wannan bai, sai a ce wani ya zama butulu, ya iya tsayawa mai gidansa, ya yi kaza. Why? Because wannan mai gidan da ka tsaya bai taimake ka a rayuwa ba. Kaga with that, ya kamata su iyayen gida da ake promoting, ku gane cewa yaran da suke promoting ɗinku a social media ɗin nan suna ba da gudunmawa 80% out of 100 a kanku. So ya kamata ku dinga taimakon su, walau hanyar kasuwanci, walau hanyar karatun su ko wani abu makamancin. Na taɓa misali da wani mai ɗaukan hoto a nan jihar Gombe, ba zan kama sunansa ba. Ya yi promoting iyayen gidansa da yawa. What I'm saying first, na ce masa da kenta mai gidanka ne na son taimake ka, inda ya samu matsayin nan, ya ɗauke ka ka koma gurin ya kai da shi. In ka koma wannan gurin kana ɗaukar hoto, za ka samu connection da kuma other people, outsiders. Yadda ka iya ɗaukan hoto, ina mai baka tabbacin, wallahi tallahi, na short period of time za ka zama wani a rayuwa. Irin Bayo Omoro, lokacin da yake ɗaukar shugaban ƙasa hoto, wani mai kamera bai sai shiga bida ɗauki shugaban ƙasa hoto ba, shi zai ɗauka. Amma duk gwamnati da ɗauka hoto ne fa, barin gaya ma, Bayo kuɗin da yake samu a hannun gwamnoni ba ƙaramin kuɗi ba ne, saboda bai ɗauke hoto shugaban ƙasa ma dole sai akwai negotiation tsakaninka da shi.
Sosai ma.
Just because ya samu wannan field ya ɗauke shi a matsayin layinsa na sana'a. To amma wani za ga yaro mai hoto, mu especially irin ku yan shalami da aza masu hoto, za su tsara cancara mutum hoto ya sa akan profile ɗin wayansa, amma na in hanyar taimakon su sai ga ana ja baya, musamman sai ga an je Lagos ko Abuja an ɗauko wasu masu wannan abin na kona mu rai. A ɗauko wasu masu hoto daga wani gari waya kawo su, wallahi ba za su kai ƴan Gomben mu da muke da shi iya ɗaukan hoto ba. So kaga wannan layi na social media ne shi ma, tunda photography is part of social media, because shi hoto yana sending message. Yanzu for instance, idan muka zo muna program, idan ka ɗauki banner da ake program, ka ɗauki hotunan gurin, ko baka yi rubutu caption akan posting ɗinka ba, wannan banner zai sending message me wane ya rubuta. Kaga hoto ma yana sending message na abin da ya sa social media.
Sosai ma. So ambassador, so duba da ganin cewa irin yadda zaka ga wasu matasan mu ɗan social media, yadda zaka ga suke cin mutuncin iyayen gidansu ta wannan, sun mai da wannan kafa ɗin kamar kafa ta inda zaka ci mutuncin mai gidan wancan, inda zaka ci mutuncin abokin wancan, inda zaka ci mutuncin wancan. To me zaka ce a irin wannan halayya da wasu matasan suke?
A zahirin gaskiya, wannan ba hali mai kyau ba ne. Kullum ni yana ɗaya daga cikin wanda nake against wannan halin. Akwai abu da ta faruwa da ni da wanda ɗan social media. After na masa wannan abun, sai na realizing cewa ban kyauta masa ba a rayuwa, because the way yanda na yi abubuwa na rashin kyautatawa, rashin mutuntawa da kuma rashin daraja a social media. Malam Shalami, za ka yi posting sau 100, nobody that is going to say that cewa El Shalami ka yi ƙoƙari. When you make a mistake ɗaya, duniya za ta ɗauka. Cewa yasa idan kai posting, dole ba think that cewa wai kowa sai like ko ya comment.
Sosai ma.
Kai dai dama burin ka kai da sako. Kai posting, duniya ta gani, ka da sako. Yanzu irin matasan mu, sai ka ga wani wai saboda uban gidansa, wani ya ci mutuncin uban gidansa, ya fito media yana zagin wancan ko wannan ba halin mutanen kirki ba ne. A matsayinka na mutum, kai ƙoƙari ka zama mutumin kirkin da kowa zai dinga alfahari da kai, zai dinga bibiyar rubutunka. Yanzu akwai activities da muke a social media da yawa. Za ga manya suna yawan following, amma yanzu ka lura, in ka zama layin ka layin cin mutunci ne ko tozarci, za ga mutane ba sa ɗauka ka matsayin mutum mai hankali. Za su ɗauke ka ne a matsayin wani mutum wanda bai ma san me yake ba. Social media hanya ne wanda za ka taimaki kanka, taimaki rayuwarka. Saboda akwai ɗaya daga cikin members ɗinmu na social media wanda da in ka ga yadda ake following page ɗin shi, amma da ga ɗan shafi faɗi ne, cin mutuncin mutane, kuma ya tsaya ya ɗauki rayuwar harkar kawai sai ya yi gulman wane, ko sai ya zagi wane, ko sai ya ci wani mutuncin wane a yabe shi. To wannan a ƙarshe sai zama bai da alƙibla. Kowa na kallon sa a matsayin mutum ne wanda bai da mutunci, bai da daraja na wurin mutane. Duk mai gidan da zai saka ka ci mutuncin wani don kai promoting interest ɗinsa, malam, rabu da shi, ba ta yi.
Sosai ma.
Ba ta yi, alaji. Ƴaƴansa ba zai sa su su yi ba.
Ba zai sa su ba. Ba zai
And then bai sa ƴan uwansa su yi ba. Ba za ka gane baka da wayo ba sai ran da hukuma ta kama ka, inda za ka fara gane cewa wannan gayan ba masoyinka ba ne. Ka yi don kai promoting ɗinsa ne, amma kuma in kai abu ya juya, shi zai janye jikinsa ya ce shi ba ruwansa, sai dai ya dinga turo su underground, ana tura ma 50,000 gidanku ko 20,000 wajen ka sai abinci ko na abu. Amma idan ka zama ɗan social media da yake rubuta gaskiya, yake tsayuwa akan gaskiya, jarrabawa ta kan iya zuwa bawa a kowane lokaci. Ba na goyon baya matasanmu da suke tasowa su ɗauki layin cin mutunci a social media a matsayin layin zama gwani, ko ka tara followers, ko ka zo ka yi ta kumfan baki kana zagin wane. No, Shi wanda ka zaga nan fa yana da 'ya'ya, 'ya'yan da ka zaga su zafi wani ya zagi babansu. Kuma social media da kake gani abu ne wanda idan ka rubuta shi akwai shekara shekara na rubuta ma memories. In ka mutu fa ba mai zuwa ya goge wannan abin da kai a wannan shekaru. Dole yana nan. To kai ƙoƙari ka gina layi mai kyau a social media da zai zama mutane suna following ɗinka kuma suna yadda da magananka da kake yi, saboda social media harka ne mai kyau, harka ne ta neman kuɗi, harka ne ta sana'a. Zaka dinga advert, kana tallata. Yanzu irin for instance El Salami TV, El Salami, abin da na sani akan El Salami, mutum ne wanda ya fara ɗaukan hoto. Yanzu El Salami ya buɗe shi TV ɗin shi, so dole ya kamata mutane su zo su yi patronizing ɗin shi, su dinga zuwa suna kawo program ɗin su gurin shi, suna tallata shi, saboda sun me sun ƙara ƙarfa masa gwiwa. Amma fa mutane ba za su yi wannan abun ba. In ka ga an jawo ka a jiki yanzu a siyasar mu ta Gombe, sai ka zama abu uku cikin huɗu: ko maƙaryaci, ko munafuki, ko ka zama magulmaci, ko manemin irin like ya zama cewa kana ka zama kawali ga wasu iyayen gida kenan. Ban ce duka ba, ban ce wasu ba. Ya zama irin like sai ka zama ko kana irin wannan halayen ne zaka zama gwani, a dinga ma kallon cewa kai mutumin su ne. Amma idan ka zama mutum nagari, to wanda ya zama nagari shi zai sha'awa yin mu'amala da kai. Amma in baka zama nagari ba fa, su mutanen banza irin ka suke nema. Sai yadda aka ma ka a dinga jaje a media ana kaza na wannan, ka gane irin wannan yara social media za ga yaro ya zauna ya create ma posting mai ma'ana. Wallahi dan mai gidansa ba zai yi posting din ba. Kai mai gidan nashi ma wallahi akwai wanda ba zai wannan posting din ba. Amma yaro zai bata dare datan shi, wayansa, yana promoting mai gidansa, ba zai taba cewa well done ba. Sai ran da ya aikata wani abu mara kyau ko ya zagi mai gidan, ya yi retaliate na mai, sai ga mai gidan yana hailing ɗinsa, yana cewa wane ya yi daidai, ai wane masoyin mu ne. Me yasa lokacin da nake faɗa alkhairin ka za ka sani masoyin ka ba ne? Sai na kare na ci mutuncin wannan zan zama masoyin ka.
To amma duba da ganin cewa AMD, irin yadda wasu matasan sukan yi iya ƙoƙarin su akan iyayen gidansu, za ka ga kuma da yawa mai gida zai yi wuya ka ga yau ko a cikin wayarsa yau ya ɗauki hoton wannan yaron nasa ya saka wa duniya yana jinjina masa ko wani abu, tunda shi ma yana da shafi nasa na musamman.
Wannan ba ne mai kyau ba.
To me zaka ce akan irin wannan?
To ai wannan ma ka ce posting din ya ɗauki hotonsa ma ka kai da nisa. Ya yi liking posting da yake ko ya comment a kai. Akwai wanda suke yi, akwai wanda za ga yaran sun yi birthday, kaga sun ɗauki hoton yaran sun sa a media suna wishing din su birthday. Wannan just to encourage him, zai san eh wane na tare da ni. Duniya za ta san wane yana tare da ni. Amma wasu iyayen gidan za ka yi posting din su yau, gobe, jibi, gata, citta, ma ko liking ba zai ba, balle comment. In kai liking posting din yaro zai ji daɗi na yi saboda shi ya gani. For instance, status. In kai status ɗin mutum, in ka je kan viewers ɗinka, in ka ga mai gidanka ya view status ɗinka, za ka ji daɗi. Oga ya ga me na yi. So amma wasu a Facebook ɗin suna yi, kana gani wani mai gidan kuma ba wai baya so ya ba ne. Yana tsoron kare ne a ga maybe abun da kake yi shi yake sa ka.
Shi yake sa ka kai.
So wani kuma zai bari, amma behind wannan abun zai dinga appreciating irin effort ɗin da kake making. So ga wani kana zaune mai gidanka da turo maka hotuna da post da rubutu, sai ya ce kai ashe ni wani mutum ne mai muhimmanci wanda zan iya promoting ɗinsa.
Mai muhimmanci sosai.
So idan na promoting ɗinsa bai taimake ni ba. Ubangida a harkar media, ni na da ubangidan da they are the best. He's the best. He's the best, he's the best among the best. Sai Allah ya ƙara haɗa ni da wani mai gida, ya ƙara haɗa dama shi mai martaba sarki ubana ne. Wannan babana ne, ya mun komai a rayuwa da uba zai ma ɗan shi. And then da Allah haɗa ni da registrar na FC, Alhaji Umar Muhammad Bello Matawalle. Na fara harkansa ne sakamakon wani abu da ya faru tsakanina da shi, sai ya zama yana mentoring ɗina na rayuwana. Wallahi azim Elshalim, ban taɓa posting da registrar a Facebook don in samu aiki a FCE ba. Kai alaƙar mu da shi ta fara ma tun yana deputy registrar student affairs, bai ma taɓa da zai ma zama registrar ba. Amma ina jin a raina cewa let me promote this person because mutum ne mai kyau. Ina promoting ɗina sai kai stage ɗin da har alaƙar mu ta yi ƙarfi, da har Allah ya yi yana da rabo a FC zan yi aiki, ya bani aiki. Har yanzu idan na post ɗinsa yana jin daɗi. Sai na biyu, Dr. Isa Jalo. Dr. Isa Jalo Waziri, wannan mutum ba abin da zan ce sai dai Allah, because kullum yana admiring lifestyle ina na media. Idan ya ga na yi mistake zai kira ya gyara mini. A haka yana promoting dina, ya siya min drone camera, ya siya min wayoyi ban san yawan su ba. And then yana da social media team ɗin shi. Kullum burinsa wannan yara media team ɗin ya za a taimake su, ya za su zama wani mutane a rayuwa. What he said always ko, ambassador, za mu buɗe muku shago, ku zama kun yi photo studio, a ɗauko yara a sa su a layin, A taimake su.
To ambassador, bari mu je mu ɗan sha ruwa, in ya so da mun dawo za mu ɗaura daga kan
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ambassador, za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Na'am.
Shin ya kake gani makomar matasanmu, duba da ganin cewa yadda za ka ga matashi a harkan social media zai bautu ya bautu wa ubangidansa, sai kuma ka ga babu wani abin da yake taɓuka masa ko kuma ba wani taimakon da yake yi masa, duba da ganin cewa ya sha bamban da yanayin yadda ake ganin wasu iyayen gidan a ɓangaren social media yadda suke taimakon yaran gidansu in muka tsallaka wasu jihohin a wannan ƙasa tamu? To me za ka ce a wannan jiha tamu ta Gombe?
To, ayin ka ce mun tsallaka wasu jihohi, ka cire wasu masu ƙoƙari a jihar Gombe. A jihar Gombe, Ubangida ne zama is the best a harkan promoting da kuma taimakon in social media, wanda shi bai ma san yawansu ba. Ubanmu, uban ƙasa, mai martaba Sarkin Gombe, Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku CFR.
Tabbas.
Mai martaba Sarkin Gombe ya ba wa social media team ɗinsa wani daraja da wani value wanda idan kana daga cikin media team mai martaba Sarkin Gombe, to kai ka zama zakaran gwajin dafi, because abu uku ne zai faru da kai. Na farko, mutanen da suka san kana alaka da Sarkin Gombe sun san kai mutumin kirki ne saboda kana alaka da mutumin kirki.
Tabbas.
Na biyu, sanayyar ka da martaba Sarkin Gombe ta fi a baka miliyan 100, saboda wani sanda Sarkin Gombe kawai yana ma kallon wani mutum ne wanda yake hidimtawa mutumin kirki, adali kuma jagora na gari. And then na uku, babban abun alfahari ne ka zo gaban Sarkin Gombe. A wani abu da yake bani mamaki da mai martaba sarki, duka midiyansa mun kai mutum 40 da wani abu wanda muka zama ma irin da kaman wanda muka san juna.
Na'am.
Amma in mun je gaban sarki, zai kira ma sunan wani, ya kira ma sunan wani, ya kira ma sunan wani, ya kira ma ɗaya bayan ɗaya.
Ɗaya bayan ɗaya.
Sai ya zama kaga nuna cewa sarki yana following duk wanda yake posting abun da ya shafi masarautarsa ko ya shafe shi ko shafi masarautar Gombe.
Yana bibiyar duk wani abun da suke yi.
Mun taɓa zuwa taro a Abuja. Martaba Sarkin Gombe ya ce daga motarsa sai motar su Salama, protocol ɗinsa kenan, sai motar media a gaba. Kaga ba yanzu misali ko a shugaba a gwamnatance zai wala ga ɗan social media ya samu wannan dama, sai dai mai ɗaukan hoton gwamna. Amma idan ka social media ne fa za mun kai mutum 15, amma mu daga motar mai martaba sarki.
Duba da wani misali da zan bayar a nan gurin.
Na'am.
Akwai wani abokina da muke tattaunawa da shi, dan social media ne na wani dan siyasa.
Na'am. Na'am.
Yace lokacin ribibi ne na aburan da ya shafi al'amuran siyasa.
Na'am.
Yace tafiya za a yi ma, amma bashi da motan ma da zai shiga. An kama hanya an tafi an bar shi a matsayinsa kuma na ɗan social media.
Bari gaya ma, mai martaba Sarkin Gombe mota yake ware wa social media. Just yana admiring yadda suke, yana appreciating effort ɗinsu. In sallah ta yi, sallar azumi, mai martaba Sarkin Gombe zai ba social media sa abinci.
Sosai.
Zai raba musu. Sallar laiha ta yi, mai martaba sarki zai ɗauko saniya wanda at least ta kai more than 2 million ma ko fiye da haka, sai ba media. Za ka an raba saniyan nan, yaro ƙarami ko ya yake karanta, in dai kana posting Sarkin Gombe, shugabannin midiyan za su samu a leda kaiwa iyayenka. A cikin midiyar sarki, Sarkin Gombe ya ba mu aiki. Sarkin Gombe ya ɗauki nauyin karatun wasu daga cikinmu, kuma yanzu haka Sarkin Gombe yana ƙara jinjina mana bisa irin ƙoƙarin da muke. To yanzu sai zama kullum a duniya, not only Gombe State, the whole Nigeria, ba mutumin ba bawan Allah da ake posting ɗinsa a media, ake promoting zai mai martaba Sarkin Gombe. Ba 'yan Gombe kawai ba fa, other states za ka suna cewa ku turo mana hotunan sarkin ku na sabon event.
Haka ya haka kamar yadda ya tuno mun da wani daga wani gari da muka tattauna da shi.
sarki ya zama Na'am.
Da yake da taɗi ake yi, da ya san tabbatar cewa ni ɗan Gombe ne, sai ya ce kamar yadda ya nuna kamar wani ni ɗan uwa ne a gare shi haka. Sai na ce me yasa?
Saboda sarkin
Sai ya ce ai akwai sarkin ku, yadda muka ga yake taimakon mutane a jihar Gombe da kuma yadda kowa zaka ga yana son shi, mun tabbatar da cewa akwai wani abun alkhairi da yake yi ma wa mutanen jihar nan da kowa da kowa zaka ji yana yabon
Yana gaya ma wani abu ya shalami tun social media, Sarkin Gombe wanda bai taba shiga cambar sarki ba, ka san cambar sarki inda yake zama, yaro ya shiga. Za ga yara sama da 20 sun zo su wayoyi suna ɗaukan sarki. Abin da zai baka mamaki, mai martaba sarki, sai muna tafiyar sallah, in an dawo daga sallar Idi, zaka ga wayoyi sama da waya 100, sama da waya 1000, kowa na so ɗauki mai martaba Sarkin Gombe.
Kamar yadda zaka ga ni ma ga ne Idan an taso daga Idi ga mutane daga sama, kowa ya fito domin ya ga shi mai martaba sarki.
Yanzu fine. Yanzu mun je gaisuwar gidan gwamnati after mun da government house, kan kwanan Liberty wayoyi ne za ka zo har bakin cross. Idan muka sha kwanan cross za mu tafi fada daga kan cross hanyar Gombe Division. Dama muna yawanci muna da daddare, ba za ka ga wuta ba fa, hasken wayoyin mutane ne suna so su ɗauki mai martaba Sarkin Gombe.
Sabon soyayyar sarki.
Just because sarki ya ne ya nuna yana ƙaunar social media, yana ƙaunar matasa a social media, ya ba mu aiki, ya ɗauki nauyin karatunmu, ya taimake mu cikin fannoni da dama. Mai martaba Sarkin Gombe yana son mai ƙaunarsa. Wallahi in sau da ka tafi ɗin Sarkin Gombe sai ya san ka. Yana zuwa gabansa, akwai wani ɗaya daga cikin matasan mu, Ibrahim Bello. Mun je gaban martaba sarki, yanzu sarki ya kira sunansa, sai in ya zo riƙa dan sarki ya san shi because fine, ka gane sarki yana encouraging, kamar da na gama ɗazu, ba zai zo sarki ya like comment ɗinka ko wannan ba, amma duk abin da kake sarki yana following.
Abun ya bashi mamaki haka.
So kaga wannan ya tabbatar ma da cewa Sarkin Gombe na admiring lifestyle ɗin matasa da suke social media, kuma bayan nan sarki yana taimakon su, yana promote. With Sarkin Gombe akwai ɗaya daga cikin photographers, ABK. Nobody knows ABK before Sarkin Gombe, amma yanzu ABK ya zama famous. Akwai irin ku yan Shalami, hoton sarki, har akwai hoton da ka ɗauki mai martaba sarki, profile ɗin mutane a Gombe a wannan shekaran kowa shine. Akwai Muhammad Baffa Idaya, which is the leader na ɗaukan hoto na Sarkin Gombe.
Eh,
Idaya sunansa ya je inda bai je ba through what? Through social media.
mai martaba.
Ka gane yanzu ABK zai je ma hoto a wani gura da su Sadiq Salama suna nan yanzu, irin Abba Makaye dan jaridar sarki, that's what people they are calling dan jaridar sarki, through what?
Dan direct
Through social media. Ka gane yanzu akwai lokacin da Dr. Isa Jalo Waziri ya ɗauki nauyi na je har Ibadan, na je ne program a wani photography a abin da ya shafi social media. What yana da passion akan abun.
Sosai.
Akwai yaran mu da yawa haka da ce a musu alkhairi, what your problems? So inda iyayen gidanmu na siyasa za su dinga koyi da halaye irin na wa'annan bayan Allah da na mention maka, especially na martaba Sarkin Gombe, yaran Gombe they will be the best.
Especially na mai fitar ba sarki ma tukunna. Eh.
Kaf Nigeria ba state ɗin da ya kai yaran Gombe masu ilimi, talented yara a harkar social media irin Gombe State. The whole Nigeria, wallahi tallahi ban cire kowane jiha guda ba, ba inda ya kai yaran Gombe masu ilimi na harkar rubutu a social media, amma ba inda ya kai mu koma baya irin jihar Gombe. An ɗauki yaran social media maroka, an ɗauke su yara marasa sana'i, sai yaro ya ma rubutun turanci za ka yi mamaki.
To ambassador, menene mafita akan wannan?
Ba zan ce maka duka ba. Eh, mafita akan wannan shine kira ga iyayen gida. Dan Allah duk yaron da zai post din hotonka, ka ɗauke shi ɗanka. Yasa gwamna shugaban ƙasar Senegal ya ce baya so a sa hotonsa office ɗinsa, portrait office da ake sawa, ya ce ka sa hoton 'ya'yanka. Why? Because in ka sa hoton 'ya'yanka, lokacin da za ka yi making decision za ka tuna fa abun in mai kyau ka yi zai affect su, zai taimake su, in kuma ka yi saɓani haka zai affect su.
Zai taimake su.
To iyayen gida, ku ɗauki yaran ku na social media a matsayin 'ya'yanku na cikin ku. Zauna da shi, ka ji problem ɗinsa, taimake shi a harkar karatu, ka nuna masa hanya da zai zama wani abu a rayuwa. Shi alkhairi dan ne. Idan ka kyauta yaro, lokacin da ka zama baka nan zai riƙe wannan amanar naka. Yanzu idan na ce ma kaf Gombe ka fito ka gaya mini daga 2011 zuwa yanzu wani yaro ne a social media, yara 20 ka irga min a social media wanda iyayen gidansu suka taimake suka zama wasu a rayuwa. Mutum 20 fa aka ce ma, just only 20 people.
Kai, babu.
Za a samu, zai wahala. Amma idan aka ce maka a karkato da mutum 20 wanda suka zama magulmata suka aka taimake su a siyasa, ga mini, because an ɗauke su a wannan layin.
Ah, sun fi suna da yawa.
So kira ga su iyayen gida, musamman shugabanninmu na siyasa. Dan Allah ku daina amfani da 'ya'yanmu, ƙannenmu, 'yan uwanmu su zama muku bangan siyasa. Ku ɗauke su a matsayin mutane masu ilimi. Ku dinga creating musu workshop. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa, Ɗahiru Hassan Kera. Ina gani yana zuwa other states yana organizing irin kamar workshop na media. Ina kira a gare shi, ni in person, Ambassador Muhammad Adamu Waziri, ka zo come free, ka zo kama yaran jihar Gombe. Akwai Injiniya Said Umar Mai Gari. The time da yayi wannan workshop din na social media a Gombe State University, ya taimaki yara, ya sa sun samu. Yanzu irin mai gidanmu Dr. Isa Jalo Waziri yana da wannan plans din ya za a taimaki yara a wannan. Duk da dama yana aiki a Geographic Information System ne, abin da ya karanta kenan. Yana so a samu wannan daman, kuma da ku samu zo mu zauna mu ga mun yi wannan abubuwa din, mu ga mun taimaki mutane, because yana da focus, yana da so ya ga ya taimaki mutane. So with that muna kira ga sauran shugabanni, musamman iyayen gidan mu a siyasa, dan Allah kar ku mai da mu mabaranta, kar ku mai da mu marasa amfani sai lokacin buƙatar ku.
Dan Allah ku taimaki 'yan uwanku yara a harkan karatunsu, a harkan kasuwancinsu, a harkan da ya taimake su. Rijistara na FCE Gombe, rijistara na FCE Gombe, rijistara na FCE Gombe is the best zan ce, because rijistara ya ɗauke ni, ya nuna min hanya na zama product ɗin da wani yake alfahari da ni. A za mutane kar ka ɗauki political appointment, PA ko SA, ka ba wa yaro, yana da tenure zai ƙare. Ɗauke shi kai shi wani ministry ka kafa shi ya zama ma'aikacin gwamnati, ko da bai zama na tarayya bai zama na jiha. So wannan zai ƙara ba wa matasan mu dama a dinga rage jobless. Amma in na baka political appointment, after bana so ga yayi elapsing, babu shi. Ka gane?
So Ambassador AMB Muhammad Waziri, muna godiya, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu. Daga ƙarshe, mai sakonka?
To, sakona dai ga wannan kamfanin El Salami TV, ina mata addu'a da fatan Allah ya ƙara sanya albarka a cikinta. Allah kuma Ubangiji ya ƙara maka basira domin ka ci gaba da irin wannan abu da kake wayar da kan al'umma. Za ka inviting wasu guests na Gombe su zo wurin ka su hira da kai saboda a yi promoting wani abu da muke da belief a kansa zai kawo positive change ma society. So ina kira ga sauran musamman 'yan kasuwanmu na jihar Gombe da kuma sauran mutanenmu irin kamar celebrities da muke da su, da ku zo wannan gidan TV na El Salami ku hira da shi, ku promoting ɗinsa ya zama not only Gombe State, ya zama international television ne, ya zama duk Najeriya ne ake follow. Yanzu da Kano sun yi gaba. Freedom Radio na Kano kamar wasa aka create ne shi, yanzu ya zama hanya ne na neman kuɗin mutane da dama wanda za a dinga ana selling ideas. So da ƙarshe ina ma wannan gidan TV namu mai albarka fatan alkhairi, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya sanya albarka a ciki. Allah Ubangiji ya sa ya zama wannan talabishin din ya kamo manya-manya irin su TVC News da muke kallo da wani abu, saboda jinjirin abu ne, daga jinjiri mutum yake girma. So da wannan nake ma fatan alkhairi. A cikin kuma jawaban mu da akwai da muka bata ma rai, muna neman yafiyarsa da ya haƙuri, mu yan adam ne. Amma kuma muna kira ga shugabanninmu, musamman 'yan siyasa, don Allah a dinga taimakon kannanmu, a taimake su su zama wani abu a rayuwa. Not only ka bashi political appointment, ka yi ƙoƙari ka ga wani hanya za ka bi ka taimake, saboda baka san gobensa ba.
To Ambassador, To Ambassador, muna godiya da lokacinka da ka bamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
A madadin hukumar gidan talabijin na El Shalami da ta sahale wurin kawo muku wannan shirin, sai ni da na shirya na gabatar nake cewa ku tara da mu a wani makon.